A yanzu da 'yan kwanakin baya akwai kurakurai da surutai da yawa da mata musamman da suke cikin wannan masana'anta suke janyowa. Duk wani dan al'amari da za a je sai a ce ta ɓangaren mata ne. Ku a lokacin ku me yasa ba a samu makamancin irin waɗannan janyo maganganun ga masana'antar?
To ina ga ko lokacin dan ba mu da yawa, ka san ba mu da yawa mu lokacin, yan tsirari ne su ko yanzu matan suna da yanzu matan industry ni dai a tunanina sun fi mazan yawa. Kafin ka ga namiji sabo ɗaya ka ga mace 10. Wasu ma ni ban san yan fim ba ne. Na akwai wasu yara na gani na je salo sai na ji ana wa yan fim ne, ni kallon su ma dan ni ban taba ganin su ba, ban san su ba ko a fim ɗin.
Su ba su ganki ba?
Sun gani, ka san suna da reni, magana ta gaskiya. Ɗaiɗai ne suke san da wannan mutunci. Akwai yarinyar da ta san ni, idan ta gani yawanci ba za ka ji ta ce min sanni ina wuni ba.
Kuma yawanci ta ga fina-finai, ta ga aikin ki, har ta yi sha'awa ta shigo.
Sosai ma, amma ba za ka ga sun yi gaisuwa ba. Sai in ja mutunci na, ba zan ce dole ki gaishe ni ba. Suna da wannan.
To ko ire-iren waɗanda ba su wanda ba suka fito daga gaban gidan iyayensu ba ne, saboda in dai mutum ya fito daga gaban iyayensa dole akwai ɗan tarbiyya da za a baka, kuma idan ka shigo masana'antar ma waɗanda za su shigo da kai akwai tarbiyya da dokoki kamar girmama na gaban.
To akwai tarbiyya. To
Su irin ko irin wayannan ne ake cewa suna haurowa ta katanga ne.
To ba mamaki, tunda ba za ka san asalin su ba. Wallahi idan ka gan su yawanci akwai wanda yanzu ka kama gaskiya gaban tana da respect. Jamila tana respect ne. Haka wannan sabo yarinyar mai sunanta Rahama ɗin nan a Kaduna, ban san gidansu ba amma sai ga ta har gida, muna mutunta juna. Amma yawancin tsirarin wasun su zaka ga idan sun ganka ba su damu su ma magana ba, su damu su gaishe ka. To ni ma kuma bikin magana ba na damuwa da harkai, sai in ɗauke kaina, na dai san kin san ni, ba za ki ce biki san ni ba.
Kin yi fina-finai aƙalla waɗanda za a ce ga su da na kasuwa ne sun kai kamar guda nawa idan kina riƙe da adadin su waɗannan fina-finan da aka yi?
To gaskiya ba zan iya irga fina-finai na ba.
Kin taɓa shirya fina-finai naki na kanki, kin waike a matsayinki na producer?
Eh, na taɓa yi a baya kafin ma na yi aure. Na taɓa yin wani fim Yar Gudille wanda muka yi da Sani Mai Iska, mijina da na fara aura. Sai kuma bayan nan na biyu na yi fim ɗina Bakan Damiya, shi ma dai da mijin da na aura ne, shi producer ne. Sai kuma na zo na yi wannan kaji Murmushin Alkawari, shi ma nawa ne. To sai yanzu da nima ina da script na already a ƙasa, ina so zan yi producing ɗin shi.
Yanzu ana so za a yi fina-finai.
Eh, insha Allah ina so zan samu dai na yi, ban dai sa lokaci ba.
Baki dai sa ba tukuna, amma dai ana son za a yi.
Eh, eh.
Wace dangantaka kike da ita da jarumi Ali Nuhu?
To gaskiya dangantaka ta da jarumi Ali Nuhu mai ƙarfi ne, wato na ɗauke shi matsayin yayana. In taƙaice maka, aure na na biyu nan da na shi ya ɗaura mun aure, shine waliyina.
Masha Allahu.
So ina daraja shi fiye da kowa a industry.
Masha Allahu. Akwai jarumai da yawa waɗanda kuka yi lokaci da su, alal misali kamar shi kamar Aminu Asid ɗin, jarumi Ali Nuhu da irin su marigayi Ahmad S. Nuhu da waye. Wane ne ake ganin idan an haɗa ku a lokacin 'yan kallo suke ganin cewa kun fi dacewa kuma yanayin salon wasan ku yana yin daidai a lokacin?
Gaskiya mutane sun ce Ali Nuhu, shi yasa ma suke wani mana wani fassara cewa ko soyayya miki. Kuma babu ɗaya, soyayya ta jini ta 'yan uwa, wato musulmi ne shi musulma ce, kuma na ɗauke shi matsayin ɗan uwana. Amma shi ne wanda jarumin da ake ganin mun fi dacewa, kowane fim za a ce ai Fati Muhammad ne da Ali Nuhu, kuma tare muka fara kuma Allah ya ɗaukaka mu tare.
A lokacin akwai iyaye waɗanda suke fitowa uwa da uba haka, waɗanne ne ke ganin cewa sun fi dacewa idan suka fito miki a matsayin iyaye a lokacin da kuke fim?
To gaskiya zahirin gaskiya lokacin Hajara Usman idan ta fito mamana ko mahaifiyata sai ta ga kamar uwar da ta haife ni. Sannan a maza Kabiru Mai Kaba.
Masha Allahu.
Kaga ban san me yasa mutane su dinga cewa kamar su suka haifa. Dan Hajara Usman tana ɗiban kamar ni da mahaifiyata, ka san Fulani. Haka shi kansa Kabiru Mai Kaban baban mu dogon. To mutane kuma dai sai suke ganin ai kamar iyayena ne. Muna deserving sosai su fito a iya.
Kuna kamar kamanni haka.
Eh, eh, sosai.
Wace ce ƙawarki a lokacin da kike fagen shirya fina-finai a lokacin?
Abida Muhammad ita ce best friend ɗina, komai tare muke yi.
Masha Allahu. An yi tarurruka da dama na karrama 'yan wasa daban-daban, inda kuma sakamakon wani nasarori da hoɓɓasa da suka samu a shirye-shiryensu. A wani award award kika samu, sannan kuma wane takardun karramawa kika samu, kuma daga ina kika same su?
To abun mamaki, ni dai kaga industry Hausa ban taɓa karɓan award ba.
Baki taɓa ba.
Kuma amma na ce alhamdulillah na gama samun award tun da na samu ɗan adam. Jama'a su ne a babban award ɗina.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah babban award shine tun da har na tsallake na tafi Turai ta sallar fim. To kaga na gama karɓan babban award.
Gaskiya ne. Wannan yana faruwa, za ki ga akwai manya-manyan jarumai a masana'antu da dama da suke yi.
Amma za ki ga cewa a irin taron karama za ki ga babu wata shaida, amma akan samu makamancin abin da kika samu.
Gaskiya ne.
A kin zo kin yi tafiya ƙasar waje, menene sillar tafiyar taki?
To, sila tafiya na lokacin da bayan ma na yi aure, wato na aure Sani Mai Iska, don ina cikin tashi na bar harkar na yi aure. To, lokacin da na zo na aure, akwai wani talla da za a yi na HIV. Akwai wani kamfani, Society for Family Health, ina a London. Da suka zo a time din suna neman wanda zai musu talla. Sai suka ringa ganin hotuna na a bayan buses. Turawa ne, amma sai suka nemi wani Bahaushe ya rasu, wani Muhammad Kabara, ba wai namu da wani mutum. Sai aka ce musu a na aure, sai suka ce suna so su ga mijina. Aka samu sana, aka ce zan tafi, za mu yi tafiya zuwa London. Da ya zo gan ma sai na ɗauki abin shirme, na ce ni kuwa zai kai ni London? Rana tsaka sai aka same ni, aka ce ai zan tafi. Sai na ce to ni gaskiya ba zan tafi sai da mijina. Sai aka ce duk wanda nake so za a tafi da shi. Suka sa na je na international passport a Lagos, lokacin capital city a London, a Lagos ne. Aka yi visa, aka yi komai, suka bani visa 6 months, aka ce za mu tafi. Na je ni, ina zuwa na ganna a ƙasa, ina sauka na yi kuka, na ɗaga hannu na gode Allah, na ce darajar fim. Suka ce in ba su fina-finan mu, suna so su ga irin yanayin gidajen mu. Na ba su fim ɗin Sangaya, na ba su Mujadala da Kudiri. Sai suka je suka ɗauki irin the same design yawa gidajen da aka yi na Mujadala, suka je suka zana.
Yanayin taswirar gidajen da
Lokacin da Kanu Nwankwo zami, to lokacin 2000 ne ana World Cup, sai aka ɗauke, sai muka ni da ɗan gidan Fela, mawaƙi a sai muka je. Wato wani ikon Allah ko da na zo ni a hotel da aka sauke ni, ban yi bacci a jirgi ba saboda a lokacin na fara hawa ina tsoro. Ko da na sauka na je hotel ina ta bacci. Da daraktan daga Hollywood ya zo America da shi producer, Turawa mutum shida, sun zo su ganna mai interview, su zauna da ni. Dan gaskiya babu ƙarya, ta da ma na tafi ban ma iya Turanci ba, sai da aka ɗauko wanda zai translation ɗin Turanci Hausa. Aka ce ina bacci, suka ce a ban nan tashi daga bacci. Sai da suka jira ni awa 3 a reception ina bacci, ba su ta an tashi ba. Sai da na tashi na yi wanka, sannan aka ce ina da guest, na fito. Na zo na same su, aka yi magana ga abin da suke so. Idan za mu je location ɗinmu a Najeriya, mutum nawa muke ɗiba? Suna so kadda mutanen nan su wuce haka dan in yi abin da ake so. Sai na ce kamar mutane 20, 25. Wani ikon Allah, mutum 25 daidai aka ɗauka muka je. Ko da na zo suka bani script, suka ce a jihar Hazan da Hausa ne. Sai na ce bana ni da Hazan dan ba a taɓa mun ba. Aka zo aka bani magana, bata wuce ta minti 5 ba. Muka zo na saka kayan Hausa da mayafi, na shiga dai ta mata aure.
Su suka samar da shi ko daga wurinki?
A'a, da kayana na tafi.
To.
Muna zuwa, kyamarori aka ajiye, aka ce ga yanda zan yi. Wato magana da zan yi ƙwaya uku ce, amma duk bayan minti 10 za a ce in je in huta, an tafi break. Idan na je zan cire kayana, mijina ma ba a bari ya zo kusa da ni ba. Na je na zauna, idan na cire dan kwali na zan yi ɗauri, duk za su tsaya suna kallo na. Idan wannan mayafin yanzu a ce haka yake, to za a dinga duba shi har sai ya dawo yanda yake, kar a samu discontinuity. Na gama aikin nan, kankace mai wani an tafi a nan Najeriya, idan aka tafi break na World Cup, kawai sai a nuno ni ina talla. Ba a gane mai cutar kanjamau a fuska har sai ya je asibiti an gwada jininsa kaza. To mutane wasu su ce ƙarya ne, ba waje ba ne, wasu su ce waje ne. Ina zuwa, abin da ya dada ni Najeriya a lokacin bikin Abida, sai na gaya maka ƙawata ce, zuwa kawai ne kwana 2, wasu ma san na zo ba. Na koma, da na koma ban da Najeriya ba sai da na shekara 5. To bayan aure na mutu, sai na tattaro na dawo. Na dawo kuma lokacin Allah yi mahaifina zai mutu a hannuna a gabana, shi yasa ban koma ba.
Allah ya ji kansa da rahama.
Amin. Ita ma mahaifiyata ta rasu.
To bayan wannan talla kika yi da sauran ayyuka da kika gudanar, a yanzu kina wasu al'amura ne da sauran ƙungiyoyi irin makamantan wannan masu ƙarajin neman hakkin mata ko yara ko al'umma, na ganin cewa kin yi amfani da ɗaukakar da Allah ya baki wajen tallafa wa jama'a wanda duka kusan rayuwarki domin su kike yi?
Gaskiya ba na yi. Abinda kuma yasa ban yi ba, ban samu wanda ya nemi cewar in zo in yi ba. Tun da gaskiya bayan na dawo aure na mutu, kaga na ƙara yin aure. Shekara ta ma 3 da wani abu da aure. To kaddara ta sa dan ni ban yi rigima da mijina ba.
Saboda da yawa za ki ga lokuta da yawa mutane kamar ire-iren ki waɗanda suke da wata hikima ko kuma wani abin da za su ja ra'ayin mutane, Allah ya ba su wata baiwa da ɗaukaka na ganin cewa sun zama wakilai ko kuma jakadu na wasu ayyukan alheri, makamancin wajen kirinye-kirinye na gyara al'umma na tallafa musu. Ba ki taɓa zama kamar wata memba a cikin ire-iren waɗannan ƙungiyoyi ba?
Gaskiya ban taɓa ba.
Ba ki taɓa ba.
Masha Allah. Lokacin da kuke gudanar da fina-finai kafin ki aure ki ritaya, wanne mai ba da umarni ne kike jin daɗin salon aikinsa a lokacin?
Marigayi Tijjani Ibrahim.
Marigayi Tijjani Ibrahim.
Gaskiya ina jin daɗin aiki da shi sosai.
Masha Allahu. Akwai waƙoƙi da ake gudanarwa a fina-finai wanda akwai ƙalubale da yawa, wasu suna goyon bayan su, wasu ba sa goyon bayan su. Ke me ra'ayinki akan waƙoƙi da ake a cikin fina-finan Hausa?
To, waƙa tana da sila. Me silarta? Akwai fim idan ya misali duk da sana'ata ce. Idan aka ce wannan fim ɗin waƙar za ta ba da ma'ana a kai, babu laifi. Amma kamar yanzu akwai su fina-finan da kawai kana kallo bai kai a yi waƙa a kai ba, sai ka ga waƙa ta fito. Ni kai na lokacin da kan ce to me ya kawo waƙa a cikin wurin nan? Amma idan ta kai akan labarin waƙar zai yi dace, za a iya yi. Ni ban ga laifi ba. Amma fa a gare ni.
Masha Allah.
Dan ba zan iya sani ba, ka san kowa da abin da zai ce.
Gaskiya ne. A me kika fi so a rayuwarki a yanayin zaman kasancewarki mace, mu'amalarki da mutum, kuma menene ba kya so a mu'amala da mutum?
To ni gaskiya, ni a zahirin gaskiya abin da bana so a duniya yaudara, ƙarya. Ina son mutum ya fito gan gaskiya. Ina son kuma bana son ƙarya. Abu kuma na biyu, ina son ɗan adam, musamman ina son mutum kamar yadda dai maimaita zan, ina son mutum mai gaskiya da riƙon amana.
Gaskiya ne. Kin yarda da cewar akwai faɗakarwa ta hanyar shirye-shiryen wasanni da fina-finai, ko kuma a'a kawai nishaɗantarwa ne kacokan a cikinsa?
Faɗakarwa kwa sosai, domin in babu faɗakarwa ai da ba mu ɗaukaka ba. Alhamdulillah, ba ƙaramin faɗakarwa ba, tunda wasu da yawa, akwai wani mutum ma'auraci da ya kira ni ya ce min a matsayina na fim yana so in ga mishi wannan fim zai je ya siya saboda matan shi su kalla domin su daina faɗa a junansu, ya koyar da su zaman aure. Kaga in babu faɗakarwa ba zai kira ni ya tambaye ba, tunda ni ba malamin makaranta ba ce. Akwai faɗakarwa sosai. Kuma yana
Wani abinci kika fi so a rayuwarki ke?
Ni abinci da abincin da ya halatta mana musulmi ya ci, ina cin shi.
Ba ki da wani zaɓi fiyayye da za a ce?
To gaskiya to zan yi son kai, ina son fura da nono.
An koma gida kenan.
To ai dole ne kowa ya bar gida, an ce gida ya bar shi.
Cewa an samu. To kin ga dai canji da rayuwa kala-kala.
Sosai.
Daga Fati Muhammad ɗin da ta taso ya shekara 15, wadda yanayin karatunta bai yi nisa ba, ba ta jin turanci da al'amura, yau kuma zuwa Fati Muhammad ɗin da ta je Ingila, ta fita ƙasar waje, ta koyi turanci, ta goge har ta zama na cewa tana faɗakarwa.
Sai da ta je London. Sai da je can na koya.
Wani kira da zaki wa mata waɗanda suke da ƙananan kaman buri, wanda suke tunanin cewa akwai wata katanga a rayuwarsu ko ba su iya kaiwa ga wani matsayi ba, na ganin cewa su ajiye komai su yi ƙoƙari su kama abin da suke tunanin cewa zai kai su ga nasara?
Kaman wanda muke tare suke harkar shirin fim.
Mutumin da yake da buri ko kuma yake ganin cewa ba zai iya kai ga wani matsayi ba, wani ƙwarin gwiwa za ki ba shi, musamman ɓangaren ku na mata, na ganin cewa sun tashi tsaye wajen dogaro da kai da kuma neman abubuwan da za su kare mutuncinsu?
Ito na farko, ka san ita mace ita ke so kanta mutunci a duk inda take. Ko ba fim ba ce, duk abin da mace za ta yi a rayuwa ta san ita mace ce. Ka san mu mata muna da gajeren tunani. Duk hankalin mace da namiji da bambanci. To mace, ki siyo kanki mutunci a duk inda kike. Na farko, kamar yadda na faɗi, ki riƙe ibadarki. Kuma zama gaban iyaye yana ƙara sa tarbiyya mai kyau. Ko da wani yana da sha'awar auren ki, in kina gaban iyayenki, at least zai ci a wannan a gaban iyayen take. Kuma ko da kina gaban iyaye, kar ki ce wai iyayenki, ki ji tsoron Allah, ki riƙe mutuncin kanki. Kuma buri, dan adam baya daina buri har sai ya koma ga ubangijin shi. Alhamdulillah, amma ki dinga addu'a idan kina da niyyar abu, ya Allah, wannan abun da alkhairi, Allah ka tabbatar min shi. Idan babu alkhairi, Allah ka musanya min da abin da ya fi alkhairi.
Gaskiya ne. Kin ce za ki fara shirye-shiryen fina-finai, kina da burin ki dawo ki ci gaba da acting a cikin fina-finai ko babu?
Gaskiya ba na yi sha'awa.
Babu.
Tunda akalla yanzu na kai shekara 6 ba na fim. Ba na kyamatar har sana'ata, but ba na sha'awa. Abin da aka yi a baya, Allah ya mai albarka.
Yanzu me kika sa a gaba a rayuwarki tukunna?
Eh, yanzu abin da nake bayan mutuwa aure na yanzu wata 7 haka ko zuwa 8, ina business, ina zuwa Dubai na siyo kaya in kawo, sai kuma producer da zan yi, sai kuma addu'a da nake fata Ubangiji wannan shi ke kaddara mu aure biyu. Allah ya yanke min idan na yi alfarma Annabi sai mutuwa.
Kina soyayya kenan yanzu da wani Eh?
Gaskiya ba da soyayya yanzu, ni kawai akwai masu so na, but ba a yan fim ba. Ni tsakana da yan fim yanzu sai dai zumunci.
To masha Allah, akwai wani shago da kika buɗe ne da kike sauke kayayyakin ki ko kuma?
Ban kai ga buɗe ba, ina dai so yanzu insha Allah in samu in buɗe a Kaduna, tunda a can muke zama yanzu duka.
To yanzu cinikin sai dai tafi da kafa ka ake kenan.
Yauwa, idan na kawo a gida akwai mutanen da already suna zuwa, za sun san na kawo, za su siya da sauransu. Amma gaskiya yanzu kan ban buɗe shagon ba, ina da niyya insha Allah.
Ki buɗe ba. Kina da wani sako ga masu kallon ki da kuma masoyan ki waɗanda suke ta bin kadin al'amuran ki tun daga farko har zuwa yanzu?
To, saƙona ga masoyana har kullum ku yi haƙuri. Na san ba jin daɗin su ba ne a ce yau Fatima mai ta aure ta fito ta, to ba laifina ba ne. Su ɗauka aure da mutuwa aure duka na Allah ne.
Gaskiya ne.
Amma kuma halak ne, halak ne ma da Allah ba so shine mutuwa aure.
Gaskiya ne.
To stand da addu'a dan Allah. Ubangiji Allah yanke min in zauna. Allah ya bani wanda zai riƙe ni tsakani da Allah, ya duba maraici na. Kuma ni ma ya ban zuri'ata, tunda bani da 'ya'ya ko ɗaya. Ina so in gani da yau ko da guda ɗaya ne a ce wannan ɗana ne.
To Allah ya amsa.
Amin summa amin.
Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke da fitacciyar jaruma Zubaina Fati Muhammad a cikin wannan shiri namu na Ga Fili Ga Mai Doki. Za mu bulla zango na gaba domin ganin wani shiri ake ɗauke da shi insha Allah. Hajiya Fati, mun gode.
To ni ma na gode, Allah saka da alkhairi.
Ma'assalam.
Yawwa, huta lafiya.